A cikin wani shiri mai taken Mahangar Siyasa wanda Mahdi Shehu yake gabatarwa, ya faɗi wasu sirrika game da ƙasar nan. Na ɗaya dai, ba a taɓa samun kuɗi a duniya, musamman a Najeriya, ba a taɓa samun kuɗi a ƙasar nan irin kuɗaɗen da aka samu a wannan lokacin ba. Amma kuma ba a taɓa yin talauci irin na wannan lokacin ba. A cikin zantawa ɗin, Mahdi Shehu ya lissafo irin wadaƙar da ake da kuɗaɗe. Balma kafin nan ya yi magana akan irin sata da rubda ciki da wasu daga cikin waɗanda aka danƙa nauyin amana a hannunsu suke yi akan kuɗaɗen al'umma. Kama daga satar ɗanyen man fetur, kuɗaɗen tsaro da duk wata amana wacce gwamnati za ta iya danƙawa hannun 'yan ƙasa. Kuɗaɗe ne da in ka ji su hankali ba zai ɗauka ba. Kuɗaɗe ne da idan ka ji ana faɗin su sai ka ɗauka cewa kawai faɗi ake da baki, a gaske ba haka ba ne. Duk waɗannan sace-sacen da ake, da wannan wadaƙar da ake, da waɗannan gine-ginen da ake, dalili ne a fili akan cewa akwai kuɗaɗe a ƙasar nan, amma kuma talauci ne ake fama da shi. Maganganun Mahdi Shehu maganganu ne masu matuƙar tsada, maganganu ne masu matuƙar muhimmanci. Zan so ku kalle su, bayan kun kalla ku yaɗa bidiyon, domin ya kamata a ce duk wani mai kishin ƙasa ya kalli waɗannan kalaman na Mahdi Shehu, ya saurare su, sannan ya yi shiga, me ake cewa in ji Bahaushe, ya shiga taitayinsa. Kamar yadda ya faɗi a ƙarshen shirin, mutum talaka ya ta kansa, kada talaka ya taɓa tunanin cewa ta shi ake yi. Magana ce ta waɗanda aka danƙa nauyin amanarka a hannunsu, ba shi ne, ba kai ne a gabansu ba. Bari in sanya mana wannan zanta da aka yi da Mahdi Shehu domin mu ji irin wannan wadaƙa da ake da arzikin al'umma, yayin da wasu suke kwana da yunwa. Wallahi akwai waɗanda sun mutu da yawa, yunwa ce ta kashe su. Mutane da dama suna mutuwa a Najeriya, yunwa ita ce take kashe su har lahira, saboda ba su da abin da za su ci. Yayin da wasu za a kai su asibiti, rashin magani, ba su da kuɗin siyan magani, an rubuta maganin. Akwai wanda ya ce matarsa ta samu sati tana rashin lafiya, bai kai ta asibiti ba. Yake mana zancen, ya ce sama da sati guda ba kuɗi, shi yasa bai kai ta asibiti ba, ya rasa yadda zai yi. To irin waɗannan suna nan dubban mutane ne, ba za su ƙirgu ba. Allah ya kyauta. Bari in sanya mana wannan hira da aka yi da Mahdi Shehu domin mu ji waɗannan kalamai masu tsada daga bakinsa.
Ake da maganar taɓarɓarewar arziki wanda yake ya shafi kowace ƙasa ce a yanzu.
Ai mu ba a ma taɓa yin arziki a duniya da a Najeriya irin wani lokacin ba. Ba a taɓa samun kuɗi da tashin hankali irin yanzu ba. Kun ba a taɓa talauci irin yanzu ba. Yanzu misali, ɗan ƙaramin misali za ka ɗauka, lokacin Shagari ba a taɓa yin bajet na biliyan 200 ba har ya gama. Ka gane? Lokacin nan ne fa aka riƙa yin bajet na triliyoyin kuɗi. A lokacin nan ne fa, a cikin wannan ɗan ƙaramin lokacin, wannan gwamnatin ta ciwo bashi na fiye da tiriliyan 40. Tiriliyan 40. Amma ina tiriliyan 40 a ƙasa?
To baka ganin cin bashi yana nuna rashin kuɗi ne a gida?
Wane ne ke nuna rashin kuɗi a ƙasa? Akwai bala'in kuɗi a ƙasar nan. Bari in baka misali, in baka sa akwai kuɗi a ƙasar nan ba. Kwanan nan shugaban sojojin ruwa na Najeriya mai ci yanzu, ba wai ritaya ba, ya fito ya ba da cikakken bayanin yadda ake sata ɗanyen mai a Najeriya. Yake cewa wannan sata ɗanyen mai ta fi ƙarfin a ce 'yan tsirarin mutanen Niger Delta ne. Ya ce sata ɗanyen man nan ya shafi jami'an tsaro, ya shafi masu dakon mai, ya shafi masu jirgin ruwa, ya shafi kowa wanda yake da hannu a wajen satan mai. Daga ƙarshe idan ka ɗauki lissafin da ya ana satan mai cikin kowane wata 12 a Najeriya, ana satan mai na tiriliyan 8. Shugaban hukumar NNPC Kere Mali, Kelewa ne? Kyari.
Kyari.
Ya fito yake cewa ana, shi kuma ya ce ana sata ɗanyen mai na biliyan 589 cikin kowane wata 12. Hamidu Ali ya fito ya ce NNPC da ke cewa ana shan mai lita miliyan 60 a Najeriya ƙarya ne. Sannan shugaban ƙungiya, shugaban cibiyar yaƙi da cin hanci da rashawa na ma'aikatan gwamnati ICPC ya fito yake a rana ɗaya wani soja babba ya durmiya hannu ya ɗauki biliyan 4 Daga cikin bajet ɗin sojoji. Sannan ga mai aje kuɗin gwamnatin tarayya ya saci biliyan 109. Sannan ga wasu mutane su 19 sun anshi kuɗi daga cikin bankunan Najeriya biliyan tiriliyan 9, kuma sun ƙi biya, kuma suna nan a cikin gwamnati.
Ana kuma ganin su.
Kuma ana ganin su, kuma suna nan ana damawa da su. Sannan Alhaji, ka ce babu kuɗi a ƙasar nan. Sannan in ka ce babu kuɗi a ƙasar nan, jiragen shugaban ƙasa guda 10 ke akwai, wa'anda ke mai hidima, wa'anda ake ma hidima, wa'anda ake ajiye ma kuɗin kula da su cikin kowace shekara. Najeriya ba ta jirgi ko ɗaya nata na matsayin jirgin Najeriya mai ɗaukan mutane daga gari zuwa gari, babu. Idan ka ɗauki motocin da ke bin shugaban ƙasa, da motocin da ke bin gwamnoni, da motocin da ke bin ministoci, da motocin da ke bin permanent secretaries, da motocin da ke bin kwamishinoni, da motocin da chairwomin ƙananan hukumi ke hawa, Alhaji, hankalinka ba zai ɗauka ba cewa a gama irin wannan kuɗin wannan irin wannan kasa wai ba ta da kuɗi. A'a, zan iya ci gaba da baka misali da kuma in kana da akwai kuɗi a ƙasar nan, wallahi ko a nan Kaduna ka zaga, in ka je ka ga irin gine-ginen da ake a GRA, wallahi hankalinka bai ɗauka. A ƙasa ce da ba arziki za a yi wannan gine-ginen. Idan ka je Abuja, ka je Lagos, ka je Port Harcourt, in ka ga an fara gini sai ka ce rahwanai ke wasu goma mala'iku. A fara ginin ba kyan shi kaɗai fa, irin lokutan da ake ɗauka ɗan ƙaramin lokaci an gama gidaje, gidaje na alatu, gidaje na tashin hankali. A ƙasar da babu kuɗi ne za a yi wannan abu? Alhaji, talakan Najeriya, kar ka sake wani yaudare ka ce maka babu kuɗi ƙasar nan. Akwai kuɗi a ƙasar nan. In kana son ka sa akwai kuɗi a ƙasar nan, ka diba kusa-kusa wanda aka zaɓa a unguwarku, ko kansila ne, za a ga rayuwarsa ta canza, suturarsa ta canza, motarsa ta canza, gidansa ya canza, 'ya'yan shi ya ɗauke su daga makarantar local government ya kai su makarantar kuɗi. Ka diba kwamishinan ka, ka diba permanent secretary, ka diba gwamnan ka, irin hidimar da gwamnan kake yi, sannan kuma ya ga maka babu kuɗi. Talaka, kar ka sai ka yi da wannan magana. Ka fahimci cewa kawai akasarin shugabanninka sun ci amanarka, sun yaudare ka, sun cuce ka, sun maida ka baka da hankali, sun tura ka a bango, sun toshe maka baki, sun tauye maka 'yanci, ba sa son ka yi magana.
Dan uwa mai kallo, a matsayinka na mai hankali, waɗannan jawabai da ka saurara daga bakin Mahdi Shehu, tsakaninka da Allah mai ka fahimta? Kuma menene hukuncin da za ka iya yi ga shugabanninmu a ƙasar mu ta Najeriya? Yanzu dai ga zaɓe na karatowa, an dame mu da mu fita mu rijista domin mu ƙwaci 'yancinmu, ba kuma yau aka fara neman mu fita mu rijista mu ƙwaci 'yancinmu ba. Na'am, ina kyautata zato ga ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, kuma nakan ba da shawara da cewa a zaɓe shi. Amma ina ji a jikina ba Atiku Abubakar. Ko da a ce ɗaya daga cikin malaman addini za a ɗauko irin su Farfesa Isa Aliyu Pantami, a ce an naɗa su a matsayin shugabanninmu, to fa sai dai a ga kawai sassauci saboda ƙoƙarin da za su yi, amma za su sha baƙar wahala. Bayan baƙar wahala da za su sha, sassaucin da za a samu ba wani mai yawa ba ne. Saboda matsalar Najeriya ba a wani mutum take ƙwaya ɗaya a matsayin shugaba ba, a'a, daga littafin tsarin mulkin ƙasar da dukkan wasu dokoki da ƙasar take tafiya a kai matsalolin suke. Ku yarda da wannan magana da na gaya muku, daga nan matsalolin mu suke. Abin da suke cewa doka a Najeriya shine tushen matsala ɗin. Dole sai an yi canji, an yi gyara. To sai dai fa ba cinya ba kafar baya. In an ce za a gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, su waye za su yi gyara? Kuma menene abin da za su gyara ɗin? Nan matsalar take. Ƙungiyar NEF da jimawa ta kokanta akan cewa duk shekara ana fitar da kuɗi kimanin wato naira biliyan 1 domin yin kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya faru daga 1999. Amma kuma kuɗaɗen suna tafiya ne a banza, babu wani gyara da ake yi. Ana ma zargin ganin cewa matuƙar aka ce za a bari su yi tasarrufi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, to za su ƙara damalmala ƙasar ne, musamman a halin da ake ciki a yanzu. Kamar da Dr. Baba Ahmad, shugaban ƙungiyar NEF, ya bayyana a wata hira da manema labarai suka yi da shi tun a shekarun da suka gabata. To kaga kenan 'yan siyasa sun maida fikira da tunanin gyara a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya A matsayin wata hanya ta kasuwanci, wata hanya ta samun kuɗi. Kamar da kuka sani, ƙasar mu Najeriya ta shahara wajen mayar da matsalolin ƙasar a matsayin hanyar samun kuɗi. Duk matsalar da ta taso, to ƙoƙari ake mai da ita sana'a. Sai zama da cewa babu wata matsala da za a iya magancewa, domin waɗanda ake ɗorawa alhakin magance matsalar, ko da sun ga za ta magantu, sai sun ɓullo da matsalar da za a sake ba su kuɗi. A haka ake ta tafiya. To kaga kenan gyaran zai wahala. Sannan abin da ake gudu shine, ko da an zo an ce za a yi gyara ɗin, misali za a yi gyaran da gaske gadan-gadan, ana zargin tare da jin tsoron cewar za su gyara wa kansu buƙatunsu ne, za su gyara miyarsu ne. Dokokin abin da zai iya zame musu matsala, za su iya ƙoƙari su kawar da su, ko da ku a ce hakan na nufin danna talaka ne. To kaga kenan shi kansa wannan ɗin ba mafita ba ne. Shi yasa babu abin da ya fi dacewa da wato ko gyara, abin da zai fi kawo gyara a ƙasarmu Najeriya sama da abin da aka ƙi yadda, ko mu ce manyan ƙasashen duniya ba za su yadda a yi ba, shine gyaruwar su Najeriya ga dukkan alamu za ta fi sauƙi a hannun sojoji. Idan mulkin soja ne, za a fi yaƙar irin waɗannan abubuwan na zalunci da danniya da cin hanci da sata. A ƙasar mu Najeriya sata ta zama kamar wani ado, ta zama wani ƙyalli. Kamar yadda za ku ji bayanan Mahdi Shehu, yadda maganganunsa suke nunawa, a yau ɓarayi suna da 'yancin gina manyan gidaje da kuɗin talakawa, su sai manyan motoci masu tsada duk da kuɗin talakawa, su kuma talakawan suna mutuwa da yunwa. To ta ina ne gyara zai samu? Hatta waɗannan ayyuka na garkuwa da suke faruwa, kaga ba sa rasa munasaba, ba sa rasa alaƙa da zalunta talaka da ake. Talaka ya horance, tunaninsa ya gurɓace, ya haɗu da wasu ɓata gari da masu neman kuɗi sun ɗora shi a hanya. Wasu da ake kama suna laifuffukan, in ka kalle su za ga abin ma bai kwata-kwata ba su dace da ɓangaren ba. Inda za ka zanta da su, da za a yi hira da su suka baka labari, wataƙila ka fahimci cewa akwai wani nau'i na zalunci da ake wa talakawa da matsi da ya birkiɗa masa tunani, amma bai yi haƙuri ba, yadda shi ma ya faɗa wuta, ya zaɓi wulaƙancin lahira akan na duniya, ya je yake wannan abun. Kaga kenan an yi za a gama wulaƙanta a duniya, a je a wulaƙanta a lahira saboda gudun wahalar duniya. Allah ka tsare mu duniya da lahira. To ɗan Najeriya, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana sassauci, ya kawo mana waɗanda za su tsiratar da mu daga mugun halin da aka saka mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.